Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa abokai, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a yau a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyon insha Allah zan yi cikakken bayani akan hanyar da ake bi a samu kyautar kaya akan Temu, sannan kuma ka sa adireshin ka wanda za a kawo maka har inda kake, har gidanka inda ka sa, a kawo maka kayanka ya ishe ka cikin aminci da kuma cikin kwanciyar hankali, kamar da kuke gani a wannan screenshot din. So wannan order ne, gashi nan an fara shipping ɗinsa, gashi nan za a iya a tracking a ga kayan yana ina ne. So a ina, a wanne guri kayan yake. So zaka iya danna click to view details nan a domin ka ga ina kayan ka yake. Amma kafin mu ce kai tsaye da bidiyon, idan ya kasance na farkon zuwan ka wannan channel, ka nuna mana alamar subscribe, sannan ka taba alamar ƙararrawa, sannan ka zabi all. Idan kai haka, duk lokacin da na ɗaura sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Da farko dai na ajiye muku link a descriptions na wannan bidiyo. Idan baka san description ba, ka taba sunan bidiyon nan, zaka samu link mai suna Temu. Kamar yadda kuke gani, kai tsaye sai ka taba kan link ɗinka kamar haka. Kai idan baka taba ɗauko app ɗin ba, kai tsaye zai kawo ka inda zaka yi downloading. So zai kai ka inda zaka yi downloading na Temu, kai tsaye zai kai ka Play Store, ka je ka sauke app ɗin na Temu. So idan ta link ɗin ka danna gaba ɗaya ka je kai downloading, kai tsaye zai kawo ka inda zaka je ka samu kyauta. Akwai task ɗin da ake, misali zaka yi task ka ta buɗe wasu akwatuka haka, zan iya cewa za su baka coins guda 100, guda 790 ne a nan gurin. So bayan sun baka wannan task din, so kai ba zai nuna maka inda aka ce invite ɗin nan ba, ba zai nuna maka inda aka ce invite ba, kasancewar kai farko ne baka taba amfani da shi ba, ba zai nuna maka inda aka ce invite ɗin nan ba a nan gurin kamar haka. Invite new user ɗin nan ba zai nuna maka ba har sai ka kawo inda zai nuna maka invite new user. A ƙasa zaka zaɓi kayayyaki guda uku, kasancewar kai farko ne baka taba amfani da shi ba. Kamar yadda gani, na zaɓi ring light, power bank, ga kuma kyamara a nan. Gaba ɗaya ukun nan kuma kyauta ne. Ga total value na kuɗin su, abin da suka kama naira 97,000 da wani abu. Kuma idan muka yi da wannan task ɗin, garanti za a kawo mana wannan kayan. Amma kai saboda kai new users ne, misali amma kuma kan home din, kan home page na, misali idan ba ta link ka bi ba, already daman kana amfani da wannan Temu din, so kai kuma ka san hanyar da zaka bi ka samu wannan kyautar ba. So idan muka koma kan home kamar da kuke gani, zamu koma akan kan home kamar yadda kuke gani. So bara mu dawo kan home namu na abin nan namu. So bayan mun shigo cikin home din mu, ga wajen searching. A wajen searching din zamu zo mu saka wannan code din wanda zai bamu damar samun free kaya na kyauta. So sai mu zo mu sa wannan code din da kuke gani a jikin screen. Wannan code din da kuke gani a jikin screen shi za ku sa kamar da kuke gani, ga sunan. So ga ina akwai 5 525, ga nan 9, ga dai shi nan, shine code din da za ku ɗauka ku kafa kamar da kuke gani ku sa a ciki. Wannan code din kar ku wasa da su, sun da su ba ku damar idan har kana amfani da shi ba ta link ka bi ba, kana amfani da wannan Temu din baka san yadda zaka samu wannan kyautar ba. Wannan code din da kuke gani mai 5 13 59 din 35 97 25 7 din shine zai baka damar samun kyautar. Kawai sai ka danna akan search. Dan kana akan search, kai tsaye zai baka damar inda zaka je ka zaɓi kyaututtukan ka. So kai ni zaka ga ya kawo ni nan, kai tsaye na yi amfani da shi ne na zaɓi kyautuka na. Kai ma zai buƙatar ka zaɓi kayayyaki kamar guda uku. Kana zaɓin wannan kayayyakin, shikenan. So kana zaɓin wannan kayayyakin, kai ma zai kawo ka nan, sai ka zo ka invite na mutane biyar ko shida haka. Kana invite na mutane biyar, wannan coins yana kaiwa 1000. Kamar da kuka gani, muna da coins guda 999. So ga kuma point 06, muna buƙatar point guda huɗu, 0.04 a don mu ci wannan task din. So mutane biyar zuwa shida, duk mutum da idan ka kawo a nan sama za a baka free gift na coins guda uku. So kaga idan ka kawo mutane biyar ko shida, so kai tsaye za ka yi placing na order ɗinka. So hanyar da zaka bi ka sa address ɗinka na order taka, misali kai tsaye idan ka gama task ɗin, so zaka je ka seta address naka. Idan kuma already ka riga ka seta, idan ma baka seta ba, gurin da ake seta address nan. So bara mu back kamar haka. So za mu back kamar haka. So ai mu koma cikin home ɗin dai. So ai mu koma cikin home page. Da mu koma cikin home page, ga wani guri na an rubuta U, wannan alama a ƙasa inda aka sa U. So zaka zo ka sa U ɗin kamar haka. So ga nan zan danna akan U ɗin nan kamar da wani, ga nan taba shi. So zaka zo ku danna akan address nan, so location kenan. Za ku zo ku danna akan address a domin ku setting na address naku. So za ku zo ku sa address din da za a kawo muku kayan ku. Ni ga address din da na kasa nan da lamba waya, da kuma idan kayana ya zo za a kawo. Ni already na sa address na kamar da gani, sai kai da baka danna ba zai baka dama ka sa. Idan kuma kana da wani address din daban, za ka zo ka sa wanda kake so a kawo maka wani kayan daban. Za ka danna add a new address din, za ka zo ka danna shi kamar haka. Dan kana add a new address, zai baka damar ka add a new address nan kamar haka. Zai kawo gurin da aka sa sunanka. A nan gurin ka sa sunanka, first name naka da kuma last name naka. A nan gurin sai ka sa lambar da ka tabbatar idan an kira za a same ta, lambar kuma da kake amfani da ita, lambar da ka tabbatar kana amfani da ita, saboda ita za a kira ka idan kayan ka ya zo, a ce kayan ka zo, ka zo ka karɓa. Kuma har adireshin da ka sa, inda ka sa za a kawo maka wannan kayan. Nan kuma sai ka sa street address naka a nan gurin, street address, cikakken adireshin naka wanda idan an zo ba wani kwana-kwana, to a nan za a same ka, cikakken adireshin ka. Nan kuma ina ka ce apartment nan, building nan, shi kuma optional ne, amma idan ka ga dama zaka iya kasa, amma ko baka sa shi ba. A nan kuma a ƙasa kuma zaka zo ka sa jihar ka, state ɗinka. So state ɗin da kake a nan gurin zaka zo ka saka, misali Kaduna, Kano, so Jigawa da dai sauransu, duk gashi nan. Duk state ɗin da kake a nan gurin zaka zo ka sa. So bayan ka sa state ɗin ka, sai ka zo ka zaɓi city, birnin ka, gashi nan. So zaka zaɓi city ka. So bayan sa gashi nan Borno, Cross River, Ibon, Edo.
So ga dai shi nan Enugu da dai shi nan, ga dai shi nan, ga dai shi nan. So ni da yake za mu ga, so ya danganta da abin nan. Misali nan state ne ko nan state ne, zaka zo ka zaɓi city a ƙasa, city ku. So bayan ka nemo wajen city, ga shi nan dai, ga duk birnin ku. Idan babu shi, zaka iya ka rubuta birnin ku a nan gurin. So misali ga shi nan. So idan ka sa state naka, birnin dai ma kamar haka ne. So sai ka zo ka sa postal code. So a nan gurin zaka sa postal code. So na san wasu ba su san yadda ake sa postal code ba. So amma ga yadda za ku nemo postal code idan ba ku san yadda za ku nemo naku ba. Amma shi ma postal code din optional ne, amma zaka iya kasa, zaka iya kuma kasa idan kana so ka sa postal code ɗinka. Misali ni ina Kudan, zan nemo postal code din na Kudan. Misali zan shiga Google in searching din postal code, ko kuma in ce zip code na Kudan. Sai zo wajen searching in rubuta zip code. A wajen searching ɗin nan sai na zo na rubuta zip code kamar yadda kuke gani. Zan rubuta a nan gurin zip code kamar yadda kuke gani, zip code. Dan ka sa zip, sai ka sa code a gaba kamar yadda kuke gani, zip code. Okay, mistake, zip code kamar haka da na rubuta ɗin nan, ZIP. So sai ka sa code din a gaba. Bayan ka sa code din, sai ka sa garin da kake. Sai na sa Kudan, zip code Kudan. So ga na sa Kudan, sai in searching, sai dan aka alamar searching nan, zip code Kudan. So kai tsaye kai ka cikin Google Map naka. So ga nan postal code din mu na Kudan, ga code din mu, postal code din mu na Kudan. Haka zaka yi searching kamar yadda na kai nan. Ga nan, wannan shine code din da ake buƙata ka sa, misali H 802104 nan. So kamar da kuka gani, sai ka je ka yi minimizing, ka koma cikin wannan, sai ka koma cikin sa. A wajen da aka sa zip code din, sai ka sa kawai, sai ka danna akan save. Shikenan, ka riga ka save. So ka riga ka save na address din da za a kawo maka kayanka. So in kuma kana so kai order ta kuɗi, ga hanyar da zaka buga kayayyaki nan. Misali akwai kuma zaka samu discount sosai a yayin da zaka yi order ta farko in baka taba amfani da shi ba. So ga riga, in kana so kai tsaye zaka danna kai adding na cart. Misali idan kana son wannan riga, idan kuma mic kake so, zaka zo ka danna akan mic din kamar haka. Zaka dan duba description dangane da shi, suka duba me ya kunsa. Ga dai shi nan, za mu same shi a ₦6,250. Kaga idan a wani gurin zaka sa ya kai 17,000 har da wani abu dan a wani gurin zaka sa, amma nan zaka sami ₦6,500. Gashi nan kuma mai intu ne kamar yadda kuke gani. Zaka duba na iPhone ne kamar da kuke gani. Wannan mic din da kuke gani ana sa shi ne a iPhone, so ba zai yi a sa shi a Android ba. Amma in na Android din kake so, zaka nemo na Android, akwai kala kala. Amma dai abin da ya kamata ka fi kula da shi, wannan shine description, abin da ya kunsa dangane da amfanin nukan sa. Wannan description din ka tabbatar ka karanta shi kafin ka je ka sai kaya a wannan Temu din. So misali zan sai ka danna ina kace add new cart na add cart nan. So idan guda ɗaya zaka saya, sai ka danna akan guda ɗaya. Ga yanayin size din, ga mic din da zaka saya. Misali na iPhone ne. So ga dai shi nan. So ga nan akwai mai type C 2 M 21. Ga dai shi nan, akwai mai ɗaya, akwai mai biyu, duk wanda kake so. Don da yawa kake so ka saya, misali ga wani alamar plus nan a nan ƙasa. So sai ka danna akan plus nan. Ga nan yana ɗaya ko biyu, uku, huɗu, biyar, shida, ko nawa kake saya haka. So sai ka danna ina kace add cart ɗin nan, sai ka zaɓi size ɗin da kake buƙata. So kalar wanda kake buƙata, mai in 2 ko in 1. Ga nan na danna akan mai in 1. In mai in 2 ne, za ka ga hutu maka mai in 2 kamar yadda kuke gani. In mai in 2 1 kamar yadda kuke gani, ga dai shi ne ya hutu mana. So ga dai shi nan, sai wanda ka zaɓa. Wannan na Android ne, ina kace type C 2 ɗin nan. So microphone ɗin nan shi kuma wannan na Android ne. Sai ka na add to cart, kai tsaye zai maka adding a cart ɗin ka. So idan ka tashi zaka yi order, dama minimum order ba ka yi order a ƙasa da ₦25,000 ba. Dole sai ka samu kayayyaki sama da ₦25,000 sannan zaka iya kai order. So misali ga wannan order din da na yi, ga wani takalmi da mun ore na daga na siya, ga wasu abubuwa nan. Sai ka danna ina kace almost sold out nan, ina kace check out nan. Kayayyaki guda 11 ne. Gashi nan za mu biya ₦97,213. So adadin asalin kuɗin kayan ya kai 256,528, amma an bar mana shi a ₦98,217. So kaga wannan babbar garaɓasa ne. So sai ka danna ina kace check out nan, to almost sold out nan, ina kace check out. Ga nan zaka ga da adadin kayan da ka zaba. Kawai sai ka danna ina kace check out. Bayan kana akan check out, sai ka danna ina kace continue to check out nan. So dan kana akan continue to check out, zai kai ka inda zaka yi. So zaka sa adireshin ka da ka tabbatar, zai fito maka da adireshin ka a sama. Idan ka tabbatar shi ne, sai ka je ka yi placing na order ka. Misali za mu zo mu zaɓi, za ka iya amfani da katin ka ko kuma bank transfer, duk wanda ka yi amfani da shi normally yana yi. Bank transfer shi ma yana da sauƙi. Misali zan akan bank transfer kamar haka. So zan zaɓi bank transfer kamar da kuke gani, ga na zaɓi bank transfer. Kai tsaye ne ina kace submit order. Dan kana akan submit order, za ka ga payment yana processing. Za ka je zai kai ka inda za ka yi payment gateway naka. So bara ya wuce muna ya kai ya ba mu account din da za mu je mu tura kuɗin a domin mu je mu payment. So abin da ya kamata ka kula da shi a nan shine ga wasu mintuna suna counting a cikin. Ana so ka tura kuɗin a A ƙasa da minti 8. So kar ka yadda ka wuce minti 8 baka je ka turo wannan kuɗin ba. A nan gurin za ka copy na wannan account number din, ga suna, ga account name nan Timo kamar da kuke gani, ga kuma amount ɗin nan. So wajen saka amount ɗin nan, kar ka sake kai kuskure wajen saka amount ɗin nan. Kai tabbatar kai copy na wannan account din, saboda ba a so ka rage ko ka ƙara ko zero ka ƙara, payment ɗin ka ba zai ba. So kana ji kana tura kuɗin, misali kai copy na wannan amount din, anan ake copy na amount din. Ga mai alama copy ɗin nan zai baka alama ka copy kuɗin. A wajen da aka sa amount din, ba sa buƙatar wani narration wannan, amma a wajen da aka sa amount din, kai za ka copy na wannan kuɗin. Kana copy, ka je ka saka kuɗin. Kana copy, ka zo ka danna, kana turo kuɗin, screen zai ɗauke, zai maka payment successful already. Idan ma ka zo nan, misali ka turo kuɗin, ka ga bai abin nan ba, kuɗin naka bai shigo ba, sai ka danna ga wani gurin inda aka sa already paid update ɗin nan, already paid update din na saka, kai tsaye zai maka refreshing, za ka ga payment naka yayi successful. Shikenan, ka riga ka biya wannan kuɗin. Sai kai back kamar haka. So sai kai back, sai ka danna aka ce you ayu ɗin nan. Kamar da kuke gani, na riga da mun na taɓa yin order amma bata zo ba. So in ta yi order, in ta zo ma zan muna unboxing. Ka zaka danna akan you, ka dan kana akan you, so zaka ga gurin da aka rubuta order, ga gurin da aka rubuta your order a sama nan, gurin da aka rubuta your order. So dan ka rubuta, ka danna ina kace your order kamar yadda kuke gani. So duk order da kai anan zaka same ta. Duk wata order da kai anan zaka same ta. So akwai ta kuɗi, akwai kuma ta kuɗi da na kai, bari nuna muku ita. So nan gurin da kuke gani, ga wannan order da kuke gani wani aka bamu damar, ga shi ₦0, ga kayan mu nan guda uku ne, akwai takalmi, akwai earpiece ne, so ga kuma riga. So kamar da kuke gani, ga shi ₦0 shine wanda za a kawo mana na free. So kai ma idan zaka tayi order ka, akwai na free din da zaka samu. So kamar da kuke gani, nan kuma ga wata folder nan ta goge baki, ga kuma power bank nan times 2. So ga power bank nan guda biyu, ga kuma wani background da naka sa a zo mana da shi. Kamar da kuke gani, ga folder, ga power bank guda biyu times 2. So ga kuma background din mu nan, kuma ga takalmi, ga riga, ga earpiece nan. So ga nan za a kawo mana su. In ku kula, wannan akwai bambanci, wannan na free ne, wannan kuma na kuɗi ne. Ga na biya ₦28,087, wajen kayan 80,000 ne da wani abu. Wannan kayan da kuke gani sun kai 80,000 da wani abu, amma an ban mana shi a ₦28,000 da wani abu. So idan muka ga maza, idan zaka tracking ɗin ka, zaka na kan track ɗin nan, za ka ga ina kayan ka suke. Amma suna zuwa inda kake, za su kira number ka, kayan ka su ka zo ka ansa. So muna godiya da kasance da ku da Uzairu TV Village. Sai da mu haɗe da ku a bidiyo na gaba. Kada ku manta, idan kuna tambaya akan abin da ba ku fahimta ba dangane da wannan Timo din, hanyar da ake bi a samu kyauta da kuma yadda ake yin oda ta kuɗi, so za ku ajiye mana tambaya ku a comment section ko kuma ku shiga group ɗinmu insha Allah na WhatsApp. Akwai link ɗin group ɗinmu a description na wannan bidiyo. Insha Allah za mu duba, za mu yi muku reply insha Allah. Kowane lokaci za mu duba tambayoyinku, kowane lokaci zuwa lokaci mukan duba tambayoyin mutane, mu musu reply akan abin da
Let the